So da za ka sami mai gida yana rigima da matarsa ta fuskar tattali ne.
Ba wai kuɗin ba ne babu ko kuma kayan abinci ne babu a gidan ba, a'a, yanda take amfani da shi na.
Ba kuɗin ne babu ba, akwai, amma tafiyarwa ake samun problem. Wani lokacin kuma ita uwar gida takan samu matsala ne wajen tafiyarwar, wajen tattalin, saboda ba ta da ilimin tattalin arziki mai gidanta. Ma'ana wato abin da suke da shi na gudanar da rayuwarsu ba ta da ilimi a kai. Na sha buga mutane misali, yawwa, na sha buga mutane misali matsayina na ma'aikacin gwamnati ko matsayinka na ma'aikacin gwamnati wanda ke karɓar albashi kaza a wata.
Bata san samun shi ba, bata
Sau da yawa mutane sukan gina maka abin da ba shi ne naka ba.
Ƙwarai.
Na sha magana da mutane sun yi digiri suna aikin gwamnati, muna magana sai ce ai na ɗauka albashin ka kan miliyan 1, ce ina karɓar albashin miliyan 1 yanzu haka ne haka. To idan ma'aikacin gwamnati ɗan uwanka wanda ya yi karatu shine ke kallon ka, to ina ga matarka wacce kila bata taɓa sanin me aikin gwamnati ba. Kuna zaune da kana sowa kana kawowa gida ko kuma kana ɗan bayarwa ana hidima, amma ita tana fassara ka ta kai wani matsayin da kai ba kai ba. To yiwuwar a samu matsala irin wannan yanayin is very high, yana da wato yiwuwar akwai yiwuwar hakan, wato a samu matsala sosai.
Na'am.
Kana samun ɗan 100,000 ko 150,000, ita kuma tana tunanin Alhaji albashinsa 500,000 ne ko 700,000 ne.
Wai.
In kai ɗan kasuwan tana tunanin kila kana samun ribar miliyan 3 a ɗan lokaci kaɗan.
Na'am.
Sadaka duk masarufinta, tasarrufat ɗinta za su gudanu a kan yadda take zaton ka.
Maimakon ka ɗinka mata atamfar 8,000, 9,000, 10 ta gode, tana hangen ya kamata ka saya mata list ɗin 120,000 saboda albashinka babba ne kuma shagon.
Yawwa, saboda ba ku gina, yawa, saboda ba ku gina tattalin arzikin ku tare ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.